Wanda ya mutu walam ya gazo bai taɓa yaƙi ba, bai taɓa gurin in Allah ya kawo yaƙi ba, wai kai addu'a Allah ya kawo yaƙin ba, in dai Allah ya sa an kai jihadin kana nan za a yi da kai. To in baka taɓa wannan tunani ba, in ka mutu ka mutu akan mi wani yanki na munafuci. Shi yasa na ga wani ɗan Tijaniya wai daga cikin aibanta Malam Ja'far da ya kai, wai cewa da Malam Ja'far kai Allah ya gwada mana sun yi jihadi, wai da haka Malam Ja'far ɗan ta'adda na. In ka soki Malam Ja'far na cewa ya tunanin sun yi jihadi ko su yi jihadi, wannan fata ki in Allah ba ya ce Allah ya kawo jihadin ba, amma in ya kawo shi babu komi za mu yi haƙuri mu daure mu yi shi. Kuma wannan shine fahimtar manzon Allah. To yanzu kamar ba Malam Ja'far a target ɗinka ba kai ɗan jahila, yanzu da manzon Allah ake, da manzon Allah ake. Sannan ina mamakin ɗan Tijaniya wanda adda ɗan rubuci kuma ya ɓaci Malam Ja'far. Ni mamaki nake yi. Abin da ya samu ka ɗaga ma ɗan rubuci kawai ƙafa saboda tsohon da muka ga yayi mu kawar da kai daga gare shi, amma ba dan wai ya tsohon kirki wanda ma muka kallo ne ba. Tunda sun munna bukumun na umuyun na ba wani alkhairi da aka tare da shi illa ƙarya. Wallahi tallahi ɗan rubuci maƙaryaci ne. Ku yi hankuri waɗanda ka biya ta ɗiya ne ma haka suna ɓacin malaman mu, dole mu ambaci suna ne. Ai kun ji da na raɗe ni ba ambata suna ne. To ɗiya ne an nan na atakin ɗin malaman mu, in ba kuma shi a shugaban su ba su da wanda za mu ambata su ji ciwo in ba shi ba. Mu ma ba mu da waɗanda suka ambata mu ji ciwo in ba su Malam Jafar su Albani ba da sauransu su Balalau. Don ga in sun kaɓace su babu da abin da mu iya illa mai atakin ɗin tsohon nan. Kun gane ko? Sannan wallahi ni irin mutuwar Malam Ja'far ya yi irin ya rayu irin ta Ɗahiru Bauchi. Jama'a ya rayu bai ci, bai gani, bai iya tahiya, bai iya tutu sayan wanki mai. Ya Allah kakka bari in irin wannan rayuwa. Ko maƙina Allah kakka bari shi irin wannan rayuwa. Bai ji sai an zo ga kunne ne, bai gani, bai iya tahiya sai an ɗauke saman kujera, in yayi tutu bai iya yankewa. Wannan shi ake kira arzalil umur. Balle wanda aka kashe shi na ba da sallah kuma ta asubahin, kuma ranar juma'a, kuma yana karanta suratul ma'arij, fasbir sabaran jamila, yana karanta alqur'ani, kaka buɗe baki ka ce mai wai kai adda kai adda kai adda kai adda wani wali katon banza malam wanda ya mutu ya mutu kaskanci ga rayi. To wannan ba illa ba ne. Abin da ya sa ɓaci mu yi, in bai ɓaci mu wallahi ban ɓaci ne, in ba su ɓacin ban ɓacin su, babu dalili. In ka ɓace ni kan ɓace ka. Dama ga shari'ar musulunci wanda aka rubuta masa zunubi wanda ya fara, to ba mu mun ka fara ba. Kuma fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Yawwa, to mu ci gaba da karatun mu. An Salim bin Sa'ad radiyallahu anhu. Sannan akwai buƙatar in zaka addu'a ya zan kana iya lura wace addu'a ta dace kai. Kaga Annabi Muhammad me yake buƙata wurin jihadi? Akwai abin da aka buƙata kamar nasara, sai ce Allah kai ne mai iya mai saukar da littattafai, kai mai tahiyar da giragizai ne, kai mai iya watsa rundunar mutanen banza, Allah ka watse mana su kuma Allah ka taimake mu a kansu. Don haka in za ka roƙon Allah tsaya ka aje hankalinka da waɗanne kalmomi ya kamata kira Allah. Wannan hadisi yana karanta da mu akai. An Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma 'alayha wa mawdu'u sawti ahadikum min al-jannati khairun min ad-dunya wa ma 'alayha war-rawahatu yaruha al-'abdu fi sabilillahi aw al-ghadawatu khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan hadisi yana a cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ribatu yawmin, kun gane ko miya ribaɗi shine zaman daku, kamar irin can da akwai wannan tsari. Yanzu kun ga irin ƙohon gada a nan Sokoto, ga ƙowa a Tiku nan, akwai ƙowa Kware, akwai ƙowa abin da Kaɗe, akwai ƙowa Marke, akwai ƙowa Aliyu Joɗi da makamantansu. Wayannan ƙohohin zamanin su Shehu Ɗan Fodiyo ta game da wallahi bi rahmati na aka samu abin nan mayaƙa komandodi sai a aje su su tare duk wani wanda ke nihin ya kawo musulmai da addinin musulunci hari. To a aje ka wannan wurin ka yi ni a matsayin za ka yi duty ɗinka nawa na bayar da kariya ga musulmi saboda Allah, saboda taimakon addinin musulunci ya tsayu, to ya yi alkhairi da duniya da kayan da a tare da ita. Wannan ko kuma ka kwana a wurin, a ce yanzu duty ɗinka kai za ka yi na duty yanzu, To yanzu zaka tai ka zauna wurin da zaka kwana idanunka tsaye har garin Allah ya waye, da sunan mi? Da sunan jihadi, da sunan kare Allah, da kare addinin Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi sabilillah, saboda Allah, to khairun min ad-dunya, ya yi duniya wa ma alaiha, da abin da ke akanta, abin da ke cikin ta, duk abin da a duniya haɗa ma shi. In an ka zo gaban Allah a ranar tashin kiyama, sakamakon da Allah zai baka na riba ɗin da ka yi na yini ɗaya ko kwana ɗaya, don yawan manzo Allah ce awa 24 kenan su ne yau. To ka yi awa 24 ka yi jihadi, ka yi ribaɗi, ma'ana ka kare musulmai don tsayar da addinin musulunci, ya yi a baka duniya da kayanta gaba ɗaya, amma a ranar tashin kiyama. Kun gane ko? Saboda mi? Saboda addinin musulunci kabba mafaka don ya tsayu. Kun gane ko? Kalimatullahi ka kasance ta zamanto hiyal uliya. Akan haka nan mai iya biya shine Allah. To zai baka sakamakon da ya hi duniya da kayanta da duk abin da ta mallaka kuma ita duniya. Kun gane ko? Wanda yana karantar da mu ashe jama'a ribadi abu na mai kyau in dai babu ta'addanci a cikinsa. Yanzu kamar irin jarabawa da Allah jarabe mu a Najeriya, ko in ce a yankin mu na jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara, muna samun 'yan ta'adda suna kai hari a ƙauyuka ko? To babu laifi mutanen gari su zauna su yi tsari mai kyau wanda babu ta'addanci a cikinsa. Me ya tsari mai kyau? Ba ina nufin a samu wasu waɗanda ake kira 'yan tauri ba. 'Yan tauri kowa ya san matsayin ɗan tauri, ko shiri bai da Allah, ballantana ka buɗe baki ka ce mai wai in yi riba da yaumin khairu min ad-dunya wa fiha. Saboda ga al'adar ɗan tauri jama'a ko sallah ba su yi, kuma la duk wanda bai sallah ba ya shiga aljanna. Ba ni nace, Qur'ani ya ce za a zo mala'iku ke tambayoyi ga ƴan uwansu abokai, wane ma salakkum fi saqar, ya an kana daga cikin wutar saqara da can duniya muna ganin haka na yau, sai ce wallahi lam nakum minal musallin. Kaga tunda baya sallah kaga ana sa shi aljanna Allah. To ƴan tauri ba su sallah, kafirai ne. Don kawai ta ce ma a ɗan taure ɗauko su kare garin su. A ku dai lahiyayyin mutane, nagartattun bayan Allah, ku dogara ga Allah, ku kasa, ku kasa. In bindigogi kun ka mallaka, ya halitta ku to ma gwamnati ku ce muna buƙatar gwamnati ta ba mu rijista da ga kuɗin mu a sai mana bindigogi ga wani da wani, a yi rijistar sunayen mutane, a ɗauke su da wani da wani da wani da wani da wani, muna da mutum 100 kaza, mun yadda da su, mun gamsu da su, duk abin da na taso sai a samu jagora. Shi zai zama a baku bindigogi, ba irin wagga ta tuka ba ko ta talibin gare daji ba.